Masu shiriya, taurari na duku bayan Allah sun bi hanyar da manzan Allah ya bi. Sai ya ce wal a'lamu qadatul liqafi nabiyina. Su fa shehunnai ana riko da su ne dan su koya wa mutane bin annabi, dan su koya wa mutane bin annabi. Dan Allah mu ji wannan maganar, in jiwa in ji Shehu Ibrahim Inyas. Ana riko da shehunnai dan su koya ma bin manzan Allah. Litaqful ladzi yaqafuhu, ka bi wanda ya bi manzan Allah dole mira'i babu jayayya. Ka bi wanda ya bi manzan Allah babu jayayya. Wannan shine in aka ɗora ka'idar abin da malaman usul ke ce mafhumul mukhalafa, wato la taqful ladhi la yaqafuhu, kar ka bi wanda ba annabi yake bi ba. In ka ga wanda yake bin manzan Allah ka bi shi, in ka ga wanda ya rabu da manzan Allah kar ka bi shi. Ashe a ka'ida ta shekunne, kamar da Shehu Ibrahim yake faɗa, ana bin mutum ne in an ga ya bi annabi. Amma duk yadda mutum zai kai ga wilaya, duk yadda mutum zai kai a matsayi, in dai zai nuna maka hanyar da ta saba wa ta manzan Allah, ya zo ma da karantarwa da ta saba shari'ar musulunci, to wannan ka'ida ce ijma'an a wajen dukkan shekunan ɗariƙa, haramun ne summa haramun ne ka bi wannan mutumin. La taktadi billazi zala shari'atuhu anhu walau ja'a bil anba anillahi. Kar ka bi wanda hanyarsa ta bin shari'a ta karkace ta bar tsari na gaskiya, ko da zai ce maka girman wilayarsa ta kai yana karɓa daga Allah. Daga ran da kaga ya saba wa karantarwar Alƙur'ani, daga ran da ka same shi ya saba wa karantarwa ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da bai ma bayani ba to bai halatta ka bi shi ba. Abin da ya ma bayani ya ce ga tushensa, ga asalinsa, ga hujjarsa, ga dalilinsa, kana da yancin binsa. Amma da abin da ya saba wa karantarwar musulunci ijma'an, wannan ba wai wani abu ne wanda ake buƙatar sai wani ya yadda ko wani bai yadda ba. Ka'ida ce zaunanniya a wajen bayan Allah gaba ɗaya cewa ba a bin wanda ya saba wa manzon Allah. Yanzu dai ga Shehu Ibrahim da kansa ana yana faɗa mana ka bi wanda ya bi annabi babu jayayya. Ashe wanda bai bi manzon Allah ba, ba a bin sa, ba a masa biyayya, ba a sallama masa. Ana biyayya ne da mutum lokacin da ya zo maka da kyakkyawar shari'a ta karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce amsa da take nuna cewa idan mutum ya ce ai ana bin waliyai ne kawai, me yasa ba za a sake su a kama na annabi ba? To ai su waliyan suna kai mu zuwa ga manzon Allah ɗin ne, suna koya mana ya rayuwar annabi take ne. Wannan shine hakikanin abin da mutane suka gaza fahimta. Wato shi isa zuwa ga karantarwar annabi tana da buƙatar dole ne, dole ne sai ka zauna da wanda ya zama ya sha daga madarar karantarwar manzon Allah, sai ka samu wanda ya sha daga madarar samun ladduba irin na hadaran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ire-iren waɗannan kuma ba wai wani ne ya ce a bi su ba, Allah maɗaukaki.